Auzu billahi minash rajim. Bismillahir rahmanir rahim. Jama'a masu kallon mu na channel namu na Mai Addu'a Medicine, ina mana fatan alkhairi a duk inda muke. Kamar yadda aka saba, mazan mu da mata, yara da manya, musulmi da kirista. Muna yawan bayani akan menene dafa'i, menene dafa'i, menene dafa'i. Wasu sun sani, wasu kuma har yanzu basu sani ba. Wasu ma suna ganin kaman ba komai a tattare da su. To duk wanda ya ce ba komai a tattare da shi, yana yaudaran kansa ne. Dalili kuwa shine, duk abin da kake akwai mai sama ido, kuma an ce ido guba ne, Hausawa haka suka faɗa. Haka zalika baki ma guba ne. Wani zai ga kayi abu ya burge shi, ya sama fatan alkhairi, wani kuma zai gani ya ji haushi, ransa ya ɓaci. To wannan abun duka ba sai an ma sihiri ba, wannan abun da mutum ya gani, da ya gani ya ji bai masa daɗi ba a zuciyarsa, to wannan abun sai ya bi ya haifu ya shiga cikin abun da kake, walau kasuwanci ne, walau aikin gwamnati ne, ko aikin hannu na ƙarfi da kake yi kake samu. To wani bai masa ba, sai in ya nuna shi bai ji daɗin haka ba, to sai ya kalli abun ya ja baya, ma'ana yana da kambun baka kenan. Shi yasa ake cewa a kasance da dafa'i, a yi dafa'i. Ma'ana dai za ga kana cikin yin abunka lafiya lafiya, sai ga kuma ya zo ya sakarkance. Min indillahi ne, yana iya faruwa, sannan yana iya faruwa daga baki da idon mutum. Sannan wani kuma zai maka sihiri. Me sihiri? Zai je kai sunanka a yi rubutu a ƙarfe kan abun ya watse, zai tsaya a roƙa mar Allah akan shi baya son wani. Duka akwai masu yi. Sannan zai iya kai wa sunanka gurin boka ya yi surkulle akan abubuwa ko mushe a yanke yanke da binne binne akan ka don wannan abun ya ga ya daƙushe. To wannan shine sihiri. Musamman ko kana neman wani matsayi ko promotion ko wani abu ga yaƙi ci gaba, gashi ka kashe kuɗi, ka kashe kuɗi, abu yaƙi. To duka ana yin wannan abubuwa ne domin a ga an daƙusar da lamarin. To shine ake cewa mutum ya tsaya da dafa'i da dafa'i. Kuma ba a barin yin dafa'i ba. Kar ka ce wai in kai yau ba za ka yi ba sai bayan shekaru. Wani dafa'insa yana sati sati, wani wata, wani rabin shekara, wani a shekara sau ɗaya. To idan har kana dafa'i, to za a kalli abubuwanka suna tafiya yanda ya kamata. Ai duk abin da ka gani a rayuwa kullum ake yin shi. Me yasa ake cin abinci kullum, ake bauta Allah kullum, ake roƙon Allah kullum, Allah ya biya buƙata kaza da kaza? To haka shi ma dafa'i jifa jifa yana da kyau ka yi. Yana da kyau wani sa'in ka yi na rubutu, wani sa'in laya ce zaka sa a jikinka, wani sa'in ka sa a maka roƙon Allah, wani sa'in ka yi da kanka, wani sa'in ka yi sadaka. To haka wani sa'in ka yi ihsani da fatan Allah ya kare ka, ya kare zuriyarka, ya kare musulmai gabaki ɗaya. To idan kana haka shine za ka ga ka yi samu nasara a cikin al'amurorin rayuwa. Shi yasa mu wannan cibiya ta mu ta Dr. Mai Addu'a, ni gaskiya ina yaƙi ne da masu yi wa mutane sammu ko jifa ko sihiri. Shi yasa kullum na ina yawan yawaita haka. Sannan alamomin sihiri shine za ka dinga yawan mafarkai, musamman mata. Sa'annan za ga tattalin arzikinka ko sana'o'inka sun ja baya, ko kuma yawan laulayi akai-akai. Wannan duk alamomin sihiri ne, laulayi kaza kaza, ko kuma ka samu ciwo a jikinka amma baka san meye ma yake damunka ba, wannan shi ma sihiri ne. Ko kuma ka ji ga inda yake ma ciwo, amma in likitoci sun zo sun auna, sai su kalli ba za su gan shi ba. Wannan duka alamomin sihiri ne. Kai, sihiri ma yana sa mantuwa. In an yawaita maka sihiri a jikinka, zai zama mantuwa. Sannan alamomin sihiri zai sa kai baƙin jini. Inda sihiri a jikinka, zai sa kai baƙin jini. Kai da ƴan uwanka a gida sai ga ba sa son ka, ba sa son magana. Yanzu za a yi abu ma ba za su gaya maka ba. Wayannan duka alamomin sihiri ne. Sa'annan gaban mutum ya dinga faɗuwa, haka ka ji gaban ka yana faɗuwa, wannan alaman sihiri ne, musamman ga mata. Ko kuma yawan tsorata ko a bacci ko haka kawai. Sannan ka ji baka son ibada ma kwata-kwata, kawai kana ganin ibada ana takura maka da dai makamantansu. Insha Allah za mu ci gaba da gaya muku ɗaya bayan ɗaya, kar su yi yawa, in kuna bibiye da mu a wannan channel ɗin. Abubuwan da za ka yi ka rabu da sihiri, akwai addu'o'i, akwai saukan karatun Alƙur'ani, sannan akwai rubuce-rubuce da dai sauransu. Akwai maganunuwa na sha da yake kare sihiri. Idan kana da sihiri a jikinka, ko ka yi wani magani kuma shi ma ba zai yi ba, saboda sihiri yana tattare da kai. To Fa'idan da zan bayar yau guda ɗaya shine na Suratul Yasin. A maka ita da wake-wake da wasali da kuma single, ma'ana kashi uku za a rubuta Yasin. Ɗaya za a rubuta full da ɗigo da wasali, ɗaya kuma za a rubuta ta da ɗigo ba wasali, ɗaya kuma ba ɗigo ba wasali. Sai ka wanke ka sha abunka, ko bayan wata uku uku ko shida shida ko bayan wata 9 ko a shekara ka samu ka yi wannan. Ka biya amma in ba za ka iya. Kuma sannan in mutum zai ma, ka tabbatar ka yarda da shi wanda zai ma ita ba tare da an samu matsala ba, a yi ta yadda take, kar a yi ƙari ko kar a yi ragi. Sannan ga mai buƙatan istihara akan yanayin al'amuran rayuwa ko aure ko kasuwanci ko neman aiki, zai iya tuntuɓar cibiyar mu na Mai Addu'a Medicine insha Allahu, ya ɗauki namban wayan mu ya mana bayani duk inda kake. In dai har bidiyon nan ya iso ka, ganin cewa bidiyon namu yana nisa, muna ɗaura shi a YouTube ne, su Saudiya, su Ghana, Libya, Najeriya da dai sauran ƙasashe, su Kamaru, su Chadi, duka suna kira suna sa mana fatan alkhairi irin falaloli da muke bayarwa na dafa'ai da magani, suna aiki da shi, suna cewa sun ji daɗi. Wasu ma suna kiran mu a waya mu tura musu magani su ganin cewa wani ba zai iya yi ba, ya fi so a masa a inda cibiyar abun take. To muna godiya da irin gudunmawar da kuke mana. Ni ne naku Dr. Al-Imrana Mai Addu'a Medicine Center, Traditional and Islamic. Da fatan Allah ya biya mana dukkan bukatunmu da kuma Sayyidina Rasulullahi sallallahu alaihi wasallama. Ku ci gaba da kasancewa tare da mu. Bisalam.